Hello my own, na ji bugun zuciyata ya sauya, hakan na tabbatar min da kusancina da kai. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya faru. Me yake damunka kwanan nan? A rarrabe ba ta amsa da babu. Murmushi irin nasu na manya ta ce, "I don't want to hear this babu anymore. Ka bani amsa kafin ranka ya ɓaci." Ya buɗe bakinsa kenan zai bata amsa. Ya ji makoshinsa ya bushe, ga wani irin zafi da yake masa. Dalilin hakan ya sa ya fara tsiyaye ruwa a kwaf tare da kaiwa bakinsa. Haɗe fuska mom ta ƙara yi ganin take-taken ya Ishak. A ɗan zafafe wannan karon ta ƙara tambayarsa, "Me yake damunka, Ishak?" Wani irin zafi da ya ji a makoshinsa ya kere irin wadda yake ji da zarar an masa makamanciyar tambayar nan a baya. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 81, sai mu ci gaba. Tuni idanuwansa suka sauya launi zuwa jawur, abun ya matuƙar ɗaurewa mom kai, amma sai ta tsinci kanta da faɗin, "Is okay, tunda ba za ka faɗa min ba, in ta yi wari dai za mu ji." Tana faɗin haka ya ji kamar ana saka masa ruwa masu sanyi a makoshinsa. Tuni wannan zafi da yake ji ya yi disappearing. Ajiyar zuciya ya sauke, har lokacin kuma mom na lura da ɗan nata. Ci gaba da magana ta yi. A sanin da na yi a game da ɗana Ishak, mutum ne mai fara'a da barkwanci, ba mutum mai baƙar zuciya ba. Ɗana Ishak mutum ne mai kula da ibadarsa, ba mutum mai sake da addini ba. Ishak, ka ji tsoron Allah ka dawo kan hanya, ko da kuwa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba. Sannan ka sani, kowanne ƙunci yana tare da sauƙi. Maganin ƙunci shine ka koma ga mahaliccinka, ba wai ka saki hanya ba. Sallar nan da ka koyi wasa da ita, ka manta tana hana alfasha? Ishak, ka ji tsoron Allah ka gyara. Duk da ka ki sanar da ni damuwarka, ba zan daina yi maka addu'ar sauƙi daga wurin Ubangiji ba. Sosai maganganun mom suka sanyaya wa ya Ishak jiki, har yana jin bai kyauta mata ba. Amma yaya zai yi? Yanayin da yake riskar kansa idan ya so hakan ya tuna, hakan ya sa ya jijjiga kansa. Gaskiya he can't endure the pain. Daga haka ya furta, "I am sorry, mom," can ƙasan makoshi. "Won't repeat it again, I promise." Ganin mom ta ƙi faɗin komai ya sa ya kama kunnuwansa cikin raunin murya ya ce, "Da gaske mom, ba zan ƙara ba, kin ji?" Hararar wasa ta cilla masa tare da faɗin, "Is okay, Allah ya ƙara shirya ka, son." Amin, my beloved mom, I am so much proud of you. Ina ƙara godewa Allah da ya azurta ni da mahaifiya ta ƙwarai ba tare da na biya shi ko sisi ba. Allah ya ƙara miki lafiya da imani, my sweetheart. Murmushi kwance a fuskarta ta amsa da, "Amin, yaron kirki. Now ina muka kwana ne, ko dan ma? Yanzu ka jira, mun yi waya da Salaha, tana kan hanya. Ka ƙara duba lefen, gobe Juma'a za mu kai. In kuma da abin da za a sauya, kaga sai mu sauya kafin nan." Fara'ar da ke kan fuskar ya Ishak tuni ta ɗauke kamar walƙiya. Duk abin da ke faruwa kuma mom na lura da hakan, amma ta waske tana faɗin, "Wa ya ga su son ango? Can't imagine how happily he will be." Shiru yayi bai ce uffan ba, kuma yanayin fuskar kan iya bayyana wa mai kallonsa halin da yake ciki, musamman yadda ya kici kicin da ransa. You can go, in ta zo I will let you know. Bai ce komai bai wuce tare da barin mom tana gyaɗa kanta, tare da faɗin, "Allah ya sa dai lafiya. I have to find out, 'cause na fahimci cewa something fishy is happening." Daga haka kuma ta miƙe zuwa bedroom ɗinta. Lokacin da Momi Salaha ta zo, mom da kanta ta kira ya Ishak. Ba don yana so ba, sai famar har haɗa fuska yake. Haka ya fito Momi Salaha na zolayarsa ango ango, amma ko uffan bai ce ba, sai ma kau da kansa gefe da ya yi. A haka dai aka buɗe komai, shi dai hankalinsa ma ba kan lefen yake ba, ya tafi can wani wuri. Muryar Momi Salaha da ya ji ya sa ya dawo duniyar mu. Me za a sauya, Ishak? Me da me ba su yi ba? Yana ƙiƙƙifta ido tare da sosa ƙeya, ya ce, "Komai ya yi, a bar shi haka." Ba tare da sun damu da kakkaucewar da yake ba, suka fara mayar da komai muhallinsa, shi kuma ya koma bedroom nasa. Nan mom ke ba wa Momi Saliha labarin sudden change na ya Ishak, ta kuma roƙi alfarmar in sun kai lefen, ta san yadda ta yi ta samu damar keɓewa da Zara ta tambaye ta ko akwai matsala. Daga nan suka koma hirarsu ta duniya, har dangin mom da dad suka fara zuwa, musamman waɗanda ke ganin lokacin cin banza ya zo, tuni suka taro zuwa gidan. Ɓangaren yaya Ishak, tun da ya koma bedroom ɗinsa ya ji kansa na wani irin juyawa. Kai tsaye kan makeken bed ɗinsa ya kwanta yana jujjuyawa. Ringing ɗin da ya jiyo na wayarsa Ya sa ya saki tsaki, ya san ba zai wuce wannan jarababbiyar ba ce. Amma wani sashe na zuciyarsa ya bashi shawara da pick it, it is not gonna be easy. Just let her know the truth. Da haka ya janyo wayar yana mai kara ta a kunnensa, da niyyar masifa ya ɗaga, tunda ko sunan mai kiran bai duba ba ya ɗaga kiran. Muryar da ya je sa ya sauke ajiyar zuciya. Tsawon wani lokaci tukun mai kiran ya bashi damar magana, hakan ya sa ya ce, "Okay, okay, send me your location." Bai wani jima ba ya ajiye wayar tare da miƙewa. Toilet ya shiga ya tsalo wanka ya shirya cikin wata black dakakkiyar shadda wacce ta haska shi. Bai ɗau lokaci yana shiryawa ba, ya sanya hula da takalminsa baƙaƙe, kana ya feshe jikinsa da turare. Nan da nan ya fito a matsayinsa na ango. Ta ƙofar baya ya fita, 'cause baya so mom ta san da ficewarsa. Gaba ɗaya ma baya son wannan zancen ango ango ɗin da Momi Salaha ke yi. Kai tsaye motarsa ya shiga, ya ja ta da gudu tare da ficewa daga gidan, ya harba kan titi. Cike da mamaki yake kallon location ɗin. Anya kuwa daidai ne? Ya tambayi kansa. Ƙara dubawa ya yi a karo na biyu, ganin daidai ɗin ne, ya sa ya dasa wa zuciyarsa shakku kan wannan baby ɗin da yake jin kwanciyar hankali da zarar ya ji sautin muryarta. A iya saninsa dai ba Zara ba ce, yarinyar da ya mutu a sonta a da, wacce a halin yanzu baya jin akwai halittar da bai jin nutsuwa a tare da ita kamar ita. Nauyayyar ajiyar zuciya ya sauke yana lumshe idanunsa. Nambarta da babu suna jiki ya duba tare da danna mata kira, bugu ɗaya ta ɗaga. "Hello my own, na ji bugun zuciyata ya sauya, hakan na tabbatar min da kusanci na da kai." Murmushi ya sake har jerarrun haƙoransa na bayyana. Lokaci guda ya tsinci kansa da faɗin, "Ki hanzarta ki fito please, ina so ya zama kusanci na da ke babu shamaki don samun nutsuwar zuciyata." Murmushi ta saki tare da ending call ɗin. Ya tsorata da al'amarin wannan baiwar Allah da ke bibiyar rayuwarsa, musamman da bai ga ta ina ta fito ba, sai dai jin muryarta kusa da shi da ya yi. Ɓoye tsoron da ya ji ya yi, saboda yadda kusancinsa da ita ke haifar masa da wata matsananciyar kwanciyar hankali fiye da yadda muryarta ke haifar masa cikin waya. Ji yake a halin yanzu babu wata halittar Ubangiji da ke jin daɗi kamar yadda yake ji. Duk iya ƙoƙarin ya Ishak na ganin ya nazarci fuskar abin ya faskara don yadda idanunta ke ƙara kaifi gare shi, ga kuma wani irin ƙwarjini da take masa. Ya share awannin da ba zai iya faɗi ba kafin ya juya zai tafi. Babu yadda ya iya, haka ya koma duk da tsoro da fargaban da ke ƙara matsowa gare shi bayan kowace tazara da zai ƙara daga gare ta. Zara's Pop. Zaune suke gaba ɗayansu a ɗakinsu sai surutu suke. Sallamar Baby Aiman ne ta katsar da su. Kai tsaye wurin Zara ya nufa, wacce ta buɗe masa hannayenta. "Kyakkyawa na, me ka kawo min ne?" Cikin muryarsa mai daɗin sauraro, ya ce, "Anti Jala, wai ya Awwab ya ce ki zo falon iya jilanki." Fuska ɗauke da mamaki ta ce, "Ya Awwab kuma?" Kansa ya gyaɗa alamar eh. Haɓarsa ta ɗago ta yadda idanuwansa suka sauka cikin nata. "My baby, ba Anti Rumaisa ya ce maka ba?" Kansa ya jijjiga yana faɗin, "A'a, Anti Jala ya ce, kuma ya ce ki yi cauli." Kai Zara ta ɗaga tana kai dubanta ga Rumaisa, sannan ta ɗage mata gira. "Madam, ina jin baby ɗinki na kusa, yana jiran ki falo." Ta idasa tana sauke baby Aiman ta nufi toilet. Rumaisa da aka yi komai gabanta, dialing numbar ya Awwab ta yi. Luckily ta ga ya katse kiran, sai kuma ga nasa. After gaisuwar da suka yi ta jefa masa tambayar, "Waye kake nema ne, soulmate?" "Zara, ki ce ta yi sauri please, ina da abubuwan yi." "Ok?" Ta ba shi amsa tare da katse kiran, wanda ya yi daidai da fitowar Zara daga toilet, tana goge fuskarta da wani farin hand towel. Kallon ta Rumaisa ta yi ta ce, "Zara, it is you ya Awwab yake nema, ya ce ki sauri please." Yadda ta yi sounding serious ya sa Zara saka hijab tare da ficewa, zuciyarta na bugawa da rashin sanin me yasa ya Awwab ke neman ta. A falon kuwa ta tarar da shi yana zaune. Gaida shi ta yi, bayan ya amsa ya ce, "Kinga, ina sauri ne, just want to ask you." "Ok yaya, Allah ya sa na sani." Wayarsa ya miƙo mata yana faɗin, "Kin san wannan?" Idonta ta tsura kan kyakkyawar fuskar shi cikin shigar baƙar shadda, fuskarsa ɗauke da murmushi. Gabanta ne ya faɗi ganin ya Ishak, hakan ya sa ta lula zuwa duniyar tunani. Gyaran murya ya Awwab ya yi wanda ya sa Zara ɗan zabura kaɗan. "Kin yi shiru, ko baki san shi ba?" Cikin rawar murya ta ce, "Eh, na san shi, Yaya Ishak ne, mijin da zan aura." Ba tare da ya ƙara faɗin uffan ba, ya miƙe.
Fuskarsa ɗaure ya raɓa Zara ya wuce. Hakan da ya jefa zuciyarta ga ruɗani da kuma fargaba. Da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta kai ta ɗakinsu. Ko bayan magarib sai da Zara ta ƙara kiran ya Ishak, amma still bai yi picking ba. Hakan bai sa ta gaji ba, ta tura mishi saƙo. Duk da cewa baya tura mata amsa ko da ya gani. Sai ta yi niyyar share shi kuma sai ta tuna maybe ko aiki ya yi masa yawa ne ko ta ɓata masa rai. In ta yi tunani kuma ba ta tuna ko abu ɗaya da ta yi da zai ɓata ransa. A yau ta fara jin shakku kan alaƙarta da shi. Why the sudden change? Sati 2 ya rage a yi biki, ango sai ya watsar da amarya? Me hakan yake nufi? A nan ne komai ya tsaya cak, amma abin da ke zuwa zai girgiza ku. Mu haɗu a kashi na gaba, ku danna subscribe domin kada ku rasa shi. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.